Shakka babu, idan mutum na cikin wannan duniya ba zai gaji da ganin abubuwan ban mamaki ba, ban takaici, ban haushi da kuma ban al'ajabi ba. Wannan matashi da ke ƙaramar hukumar mulkin Bungudu ta jihar Zamfara ya yi iƙirarin cewa wallahi muddin duniya ba a taimake shi ba sai ya kashe kansa. Musamman ganin cewa Allah ya jarabce shi da lalura ta makanta, domin tun da ya taso tun yana ɗan ƙarami baya ganin da ijiya ta guda ɗaya da yake gani sannu sannu, ita kuma ganinta yake dusashewa, wanda haka ne yasa ya zo ofishin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara, inda ya bayyana cewa ya yi bankwana da iyayensa. Daga nan wallahi muddin ba a shigo an ka taimaki rayuwarsa ba ta hanyar kai shi asibiti domin gyara masa idanunsa ba, wallahi zai kashe kansa. Abin mamaki, an tabbatar mai da cewa muddin ya kashe kai ne da kai ne saboda wannan jarabawa da Allah ya mai, to ko shakka babu makoma ta ita ce wuta. Amma ya bayyana cewa shi kan da wannan rayuwar da yake ciki, to kuma ma duk abin da zai faru ya faru. Ga cikakkiyar zantawar da muka yi da shi a ofishin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara.
Sunana Habibu.
Shekarunka nawa?
Ina da shekara 25.
Kai ɗan ina ne asalinka?
Asali na ɗan garin Keku ne, Bungudu Local Government, Bingi North.
Jihar Zamfara ko?
Jihar Zamfara.
Ga ka zuwa ofishin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara. Me ke tafe da kaya?
Ina neman taimako ne a bisa lalura na matsalan ido.
Matsalar ido, me an samu idanunka?
To, ko da aka haife ni ijiya guda ne gare ni, kuma ijiya guda ɗin ma da nake gani da ita, ganin gashi yana ta tahiya, kullum ragewa kawai yake ta yi.
Iyayenka sun taɓa yunƙurin ƙila su kai ka asibiti ko kuma abu matara kama da haka?
Gaskiya sun yi ƙoƙarin kai ni asibiti, sun je da ni asibitin Farida, sun je da ni Jambolo, sun je da ni har King Fahad, amma dai ba a shawo kan matsalar ba gaskiya. Har Kaduna an ɗauke ni an je da ni nan baya-baya ganin matsalar ta yawaita. To a can ne muka haɗu da wata likita ta gaya mun cewa idanuna sun lalace, amma idan an je da ni ƙasar waje za a canza min suwa. Don girman Allah a taimaka mani, ina cikin wani hali. Uwayena ba su da halin da za su kai ni ƙasar nan ta waje a yi mana aikin nan. Ganin damuwar da nake ciki kuma su ba su da zarafi, suka gaɗa min cewa to gaskiya in kashe kaina in ba na iya hankuri.
To ina yawan damuwar su ne cewa kai idon ka sun sha ma kai ne ko kuwa?
Ina yawan damuwar su da cewa idanuna sun sha man kai, ina cikin matsala. To ba su abin da za su iya yi mana ga halin yanzu, saboda ba su da shi. Abin da agare ne ya ƙare, su ma abin da agare su wallahi ya ƙare ta sanadiyar wannan matsala da nake ciki.
Ban gane mahaifanka su ya kashe kanka ba.
Na?
Sun yi sun yi sun yi da kai ne sun kasa, shi yasa sun ka ce ka kashe kanka ko koya?
Sun yi sun yi da niyya sun kasa bakin gwargwadon abin da suka yi na ƙasa ƙasa. To shi dalili kuma na dame su da cewa matsalar nan ta ishe ni, ta dame ni, shine suka ce to in kashe kaina. Kuma ni tsakanin da Allah matsalar da nake ciki ta ɓaci, duk abokaina sun wace min, duk wani wanda nake tare da shi bai son tahiya da niyya, an mai da ni kamar saniyar ware. Kuma in na je yawo ni ɗaya ma ina zuwa in bigi wani abun ko kuma in je in faɗi, ina cikin wani mawuyacin hali mai wahala.
Yanzu maganar da yake kenan baka gani yanzu?
To tsakanin da Allah gani na bai da unhwani, tunda in kana nan tsaye da niya ban gane namiji ne ko mace ce sai mutum ya yi magana, kaga ba gani kenan niya.
To ya haka kana tahiya?
To tsakanin da Allah ina tahiya ne kawai ina lalabe haka, kuma ina aiki da haske da tafiyan da nake yi ƙasa. Shine nake ƙoƙari wani bi in haɗa kware, wani bi kuma in bai daidai haka. Kusan kullum sai mota ta yi kure na, Allah yana tsarewa. To shi dalili ma dai a haka din na baro gidanmu na zo garin Gusau, inda na taɓa karatu shekara 10 da suka wuce. Matsalar da taimakon kamari aka mai da ni gida. To ga halin yanzu da na ji bana iya hankuri ga gidanmu din, to shi dalili ni hito ina neman taimako a taimake ni a bisa wannan lalura da nake ciki. Idan kuma har ba a taimake ni ba, wallahi tallahi zan kashe kaina.
Za ka kashe kanka?
Tabbas wallahi zan kashe kaina idan har manyan ƙasar nan ba su taimake ni ba.
To ba ka ganin cewa a Baki ina ka tsaya ga karatun addini?
Bakin hizo biyu na tsaya.
To me yasa ka tsaya da karatun?
To ganin matsalolin da nake ciki shi dalili na dawo gida.
Ok, iyayenka na zo sun ka ɗauke ka lokacin da kana nan baka da?
Eh, iyaye na suka zo suka ɗauke na suka kai na asibiti, aka kaɗa masa cewa to lamarin nan ba zan gyaro ba. To shi dalili na dawo gida na kama ne nan gida. To ko matsaloli suka ta bewa baya, to shi dalili kawai na baro gidan tsakanin da Allah. Amma iyaye na suka ɗauke na fara karatu, sanadiyar matsalar ido na na sa na bar karatun tsakanin da Allah.
To kai musulmi ne ko?
Ni musulmi ne, tabbas musulmi ne.
To baka tunanin in ka kashe kanka haramun ne mutum musulmi ya kashe kai ne? Makomar wanda ya kashe kai ne ita ce wata jahannama.
To tsakanin da Allah zaman ɗakin duniya ya ishe ni, iya wanda ni yi ya ishe ni a bisa wannan lalura da nake ciki. Na gaji wahala kullum kullum, sai in na yi kwana nake jin sauƙi. Kwana ma ya yi wahala gare ni, sai wani ƙarfe 4 nake samun damar yin kwana. Tunani ya man yawa, na rasa inda zan sa kaina. Yan uwa sun wace man, taimako ya yi wahala, wanda ma zai ja ni ya kai ni inda zan yi in je in yi bukatuna babu. To tsakanin da Allah ni yanzu a wani na fahimta, tsakanin da Allah mutuwa ta tahi sauƙi. Uwaye na sun faɗa man cewa to sun yahe mani.
Su sun faɗi maka sun yahi maka mutu?
Sun haɗi man sun yahe man in je in kashe kaina, tunda har ban iya hankuri. Sun dai ce in yi hankuri, na faɗa masu cewa to tsakanin da Allah ban iya hankuri. Dan matsala ga da ita aka haihe ni, gashi yanzu har na kai tsawon shekara 25 ina cikin wannan matsala. To tsakani da Allah hankuri na ya riga ya zo ƙarshe. Wallahi tabbas zan kashe kaina in dai har ba a taimake ni ba.
Ka tambayi malamai akan matsayin abin da za ka yi?
Na tambaye su, sun faɗa min cewa za a je hana wuta idan har na kashe kaina. To tsakani da Allah Ubangiji ya san abin da nake ciki. To kuma shi mai adalci ne ga bayansa. To tsakanin da Allah, duk da Allah ya yanke hukuncin cewa duk wanda ya kashe kanshi ya zama dan wuta, to ni ina hasashen insha Allahu Ubangiji Allah zai tausaya mani.
To ba ka ganin cewa akwai wasu waɗanda suke laruri waɗanda sun kai naka amma sun kai hankuri?
To kowa tashi ya sani, amma wallahi tallahi ganin nake na kowa shiga matsala.
Duk duniya?
Duk duniya ganin nake na kowa matsala. Ko da a ce zan ga mutum ya hini shiga matsala a zahiri, ni ga abun da nake ji, ga raɗaɗin da nake ji cikin zuciyata, to wallahi na kowa. Ina neman taimako don girman Allah a taimaka min, don girman Allah a taimaka min, gara in mutu kahiri, a taimaka mani.
Kuma kai har da rantsuwa za ka kashe kanka?
Wallahi tabbas ba zan iya ci gaba da rayuwa haka ba tsakani da Allah. Komi zai iya faruwa da niyya in dai har ba a taimake ni ba. Dan shi dalili na ji ana taimakawa mutane wannan ofis na human right, to shi dalili na kawo kaina wannan kuma dama ce.
Wasu za su ga bidiyon ga su so su taimake ka.
Na.
Kana lamba yadda kila za a same ka idan ko in ce wacce unguwa kake zaune yanzu?
Ina Sabon Hegi, Rahamaniya.
Makarantar Rahamaniya na tana samun fiye.
Makarantar marigayi Malam Amadu, yanzu waɗanda ke jagoranta makarantar Malam Jamilu da Malam Yusufa. Ɗiyansa ne guda biyu suke jagoranta makarantar. To tun yana raye nake makarantar. To matsalolin da nake ciki yasa na dawo gida wurin shekara.
Kuma Su kansu sun san da wannan matsaya taka, su ma na ce maka in ka kashe ka mutu kafiri, amma dai kai ka son ka mutu.
To tsakani da Allah na son in mutu, sun haɗa mani, tabbas sun haɗa man. Kuma tun in kahin matsalar ta kai man haka, nasihohin da marigayi Malam Amadu yake makaranta ya faɗa mun don mutum ya kashe kanshi ya mutu kahiri, tun kahin in sa wannan cikin zuciyata. To tsakani da Allah ga bisa lalurar da nake ciki, in dai har ba a taimake ni ba, wallahi tabbas zan kashe kaina. Tunda iyayena sun bani damar cewa in kashe kaina, tunda na ji ban iya hankuri, sun yahe mai, saboda abun ya ishe su, ya dame su suma, saboda ba su da shi ne. Inda suna da shi ya ni na san da sun yi mani.
Idan ana so a ganka domin wani ga wannan ido na wani aiki na wannan ido naka, tun da gudan bai ma mutu gaba ɗaya ba, kuma asibiti da kaje an ci za a iya gyaran idon, hali dai ne a babu.
Na'am.
Ina za a same ka yanzu a nan ne?
Za a same ni makarantar marigayi Malam Amadu, Sabon Hege, Hili Magajiya, Rahamaniya.
Idan za a kira ka ta lamba waya, kana lamba waya da za a riƙa kiran ka da ita?
Ina da namba wayan da za a kira ni da ita ta malaminmu Malam Jamilu.
Ok, shi Malam Jamilu yana da waya.
Yana da waya, shine ya bani wannan number tasa, amma number ma biyu ne, akwai ta maƙocinmu wanda mun yi zaman mutunci da shi, ya Malam Suli.
Kuma kawai Su ma an kai kira da za a samu.
Su ma duk aka kira za a same su insha Allah.
To zan sa lambar wayar a cikin wannan bidiyo.
Insha Allah. Ko yanzu barowa ta ƙauyen mu baƙin ciki ne ishe ne ya dame ni, kuma rana guda ni ce ma mahaihiyata wallahi tallahi sai na baro ƙauyen ga. Ko ki bani kuɗi ko ga ki bani kuɗin tahowa Gusau, wallahi tallahi sai na baro ƙauyen ga. Baƙin cikin ga ya ishe ni, ya dame ni, na rasa inda zan sa kaina, ba shiri haka na baro gidanmu.
Matar ka nawa?
Ba ni da mata.
Baka ma yi aure ba kenan?
Ban yi aure ba, ganin matsalar da nake ciki kuma taimako ya yi waya, kuma ba sana'ar da naka iya yi duniya ga halin yanzu. Tun can da ina iya motsawa, yanzu ban iya motsawa. Tsakanin da Allah komai sai an yi mani, in ba a yi mani ba sai dai kawai in haƙura in je can ne in haɗa in tashi, haka nake gabatar da rayuwata. To shi addalili na yanke hukuncin cewa in dai har ba za a taimake ni ba, ko da na zan rayu duniya, to wallahi ba zan yi aure ba. Tabbas ba zan yi aure ba, saboda banda abun da zan ciyar da iyalin nan nawa, kuma Allah zai tambaye ni cewa na yi aure gashi ban tsare lalurar iyalina ba, kuma ba ni da mutum guda wanda zai tsare mana lalurar nan, wanda ya min alƙawarin cewa zai tsare mana lalurar nan. Uwaye na suna da ɗan ƙarfi. To shi dalili tsakanin da Allah ba ni da niyyar aure idan har ba a taimake ni ba. Duniyar ma ina mata ban kwana idan har ba a taimake ni ba insha Allah.
A wani kira za ka ga duk wanda ganga bidiyo ya shigo ya taimaki rayuwarka domin ceto ka daga cikin wannan masiha da kake ciki?
To ina kira ga manyan ƙasar nan, ga shugabannin ƙasar nan, ga gwamnonin ƙasar nan, da ciyamoma da kwamishinona da kowa da kowa da 'yan kasuwa, don girman Allah a taimaka mani, gara a bari rayuwa ta salwanta. Kuma ni na sani idan har aka taimake ni akan wannan abu, to tsakani da Allah akwai lada mai ɗimbin yawa ga wanda ya taimake ni.
Allah ya samu dace. Allah ya samu dace.
Amin, na gode.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Dan Sula Mastajan yau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocacy Center Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga wannan matashi ya zo ofishinka ya bayyana abin da ke cikin zuciya ta na cewa a shi fa a lambaran ko a taimake shi ko ya kashe kai ne, kasancewar yanayin da yake ciki tun da yake taso a rayuwar duniya ya taso ne cikin matsatsi, kuma yana kan matsatsi, kuma yana tunanin in dai ba taimako ya samu daga waje ba to zai mutu cikin wagga matsala. Ya ka ga lamarin, kuma ya za ka kira ga al'umma a shigo cikin lamarin wannan matashi domin taimakon shi?
To, ni ya gani na irin wannan mutum bai ma kamata a bashi yana yawo shi kaɗai ba. Ya kamata a sa mai wasu matakan tsaro. Kasancewa abin da na ji yana haɗi wanda na ga ya bayyana ga bakin shi, ina ganin kamar da gaske yake. Kuma an samu akasi ko kuma matsala daga wajen gehen mahaifa irin na bashi ma dama ko hurta mai ga maganar. Dole na san mawuyacin abu ne a ce akwai uban da ka cewa saboda matsi wai ɗa ya kashe kai ne. So bisa ga haka ni wannan abu ya zama tsohon yayi tun shekara 40 da na wuce na taɓa samun wannan labari ko kuma na ji ko na gani a gada biyu, wani mutum saboda baƙin ciki ya hau saman icce ya sa igiya ya rataye wayan shi ya duro ya yi kashi na ya yi tsari na ya mutu. Shi ne mutumin da na gani na farko a rayuwata. Yau ga na biyu na jiya. Wannan ƙazaman magana ce, kana musulmin kirki ko musulmin ƙwarai bai kamata ya irin wannan magana ba. Kana ina kira ga mutanen duniya da na jihar Zamfara da na ƙasa, gaskiya ya kamata mu shigo cikin wannan magana mu ga ya za mu yayyafa mata ruwa don mu kai ƙarshen wannan matsala in Allah ya yarda. Kuma magana ta ƙarshe, dukkan masu neman mu suna neman mu a Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola, ko ta namba waya 08132494755. Masu kallon ma asalam.